Jama'a barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a wannan shiri na Daga Littattafan Tarihi daga nan tashar tarihi.ng. A yau za mu kawo muku karatun littafin Tafiya Mabuɗin Ilimi na Alhaji Abubakar Imam tare da Maude Rabi'u Gwadabi.
Babi na shida, Maraba. Ranar 5 ga watan 8 1943, wato washegarin saukarmu, tun da hantsi sai manya suka taru a masaukinmu don su yi mana maraba. Lord Snell, ɗaya daga cikin manyan majalisar British Council, shine shugaban wannan taro na maraba. Aka cika gidan mutum 129, aka gayyato manya don su zo su yi mana maraba. Ga waɗansu manya na majalisar British Council waɗanda suka rufe wa Lord Snell baya, ga malaman babbar majalisa Parliament, ga malaman ofishin babban sakatarenmu Colonial Office, ga turawanmu waɗanda suka koma gida hutu, ga manyan wakilai na jaridun Turai, ga dai manya na wurare daban-daban, wurin ya ruɗe kamar kasuwa. Duk taron sai na duba na gani kaɗai ne daban, ga naɗi irin na alhazai, ga jabba mai ƙoƙuwa na sa, masu hoto fa suka sarƙe ni da ɗauka. Ko ina na juya sai in ji ƙyaƙyas an ɗauki hotona. Masu jaridu kuma aka kewaye ni, masu tambaya ta da Turanci suna yi, masu yi da Hausa suna yi, masu yi da Larabci don sun ga irin shigata su kuma suna yi. Har wata budurwa ta tambaye ni ko harshe iri nawa nake ji? To, da dai wani bature ya ga an dame ni da kallo da tambaya, sai ya janye ni gefe guda ce, zo ka sha ruwa, ka jiƙa maƙoshi. Na ce to, ya zuba mini lemu kwaf biyu na aika da su gida ta hanyar maƙogwaro. Sai ko na ji sanyi duk ya ratsa ni, na dawo kuma aka sake hau mini, da aka jima suka yi sallama da mu suka koma. Tun da farko na gaya muku cewa majalisar da ta kira mu wannan taro ana kiranta British Council. To kafin mu fara wani aiki, ya kamata in fara bayyana muku ainihin manufar wannan majalisa ta British Council. Ita wannan majalisa nufinta shine ta bayyana wa sauran ƙasashe na duniya ainihin irin zaman Ingilishi, ta gaya musu tarihin Ingilishi da irin tunaninsu, da irin ayyukansu na taimakon juna, da irin iliminsu, da irin sana'o'insu, kai har da irin wasanninsu. Shi dai kenan ta gaya wa duniya irin zaman Ingilishi. Amma fa ba nufi suke wai mutane su rufe ido su kwaikwaye su ba, ba kuwa nufi suke wai za su sa jama'a tilas tilas su bi hanyar su ba, kamar yadda Nazi ke so su tilasta duniya su bi bayan Hitler, ko kuma kamar yadda Japan ke so ta tilasta duniya a bi ta hanya. A'a, niyyar wannan majalisa kawai ta ce maka haka Ingilishi ke zama, haka Ingilishi ke mulki, haka ake mulkin jama'ar Ingila, ta dai gaya wa jama'a abin da suke yi da kuma hanyar da suke bi suna yin sa. Ba za su ce ka bi ba, su dai aikin su faɗi, domin kuwa sai ana musayar zance, ana musayar dabaru, sa'an nan ake ƙaruwa da irin wayan juna. In kun ji, sai ku ɗauki wanda kuke so, wanda ba ku so kuwa ku yar, ba tilas ba lalle. Wannan musaya ta dabaru tana da hanya biyu. Sa'ad da wannan majalisa ta kawo muku tallan nasu dabaru na Ingilishi, sai ta tambaye ku irin taku dabarar don kuma ta kai Ingila talla. Wato ana irin tallan ‘'yan ƙarau kenan na bida, mai kun mai washi, muna sayarwa muna kuma so mu saya. To, duk ƙarshen abin, ganewa aka yi ashe dai sanayya shi ne ke sa yarda, aminci kuwa in ana so ya tabbata, lalle ne a gina shi bisa harsashin yadda. Daga ranar da aka yi mana maraba sai muka ƙunduma cikin aiki, ba mu birni ba mu waje. A cikin birni dai mun ziyarci wurare da yawa, amma muhimman wuraren da muka ziyarta su ne waɗannan. Ofishin babban sakatare namu, a nan babban sakataren namu Oliver Stanley ya karɓe mu da kansa. Da farko dai ba mun sha ti sai aka shiga zance. Sakatare na jan mu ɗaiɗai yana magana da mu. Shiga lissafi, ka ji ɗaya? Masallacin St. Paul. Wannan ko yana daga cikin manyan masallatan Ingila. Da isa wani limami ya zo ya tarye mu, ya kewaya da mu, muka yi ta kallo. A wannan masallaci na St. Paul ake naɗa sarakunan Ingila. Alhassali ma dai masallacin shine babban wurin taro don wani muhimmin abin farin ciki da ya faru ga ƙasa ko wani muhimmin abin baƙin ciki. Amma abin tausayi, a cikin yaƙin sama da aka yi da Jamus a 1940 sai da bam ya faɗa masallacin, ya koyi ɓarna mai yawa ciki. Masallacin Westminster Abbey, shi kuma wannan masallacin abin kallo ne.
Ina tsammani dai ba abin da Turawa suka kula da gina shi da kyau irin masallaci. Kowanne ka leƙa sai ka ga an yi masa ado iri-iri, ga gini da salo-salo, sai ka ce aikin aljannu. Sai dai na ga abu guda wanda ya bambanta su da masallatan musulmi. Su waɗannan masallatai na Kirista, ciki ake rufe manyan mutane, kamar su sarki, su wani babban mutum wanda ya fara samo wata hikima ko ya gano ta ɓoyayyar ƙasa da gwanayen zane da shahararrun jaramawa ga yaƙi na ƙasa ko na sama ko na ruwa da dai sauran shahararrun mutane irin waɗanda za a iya ce musu wane. Saboda haka daɓan masallatan duk kaburbura ne, bisa kaburburan nan za ka riƙa takawa in ka shiga, bisansu za ka durƙusa ka yi addu'a ranar Lahadi. Kowane kabari sai a rubuta sunan wanda ke kwance ciki da mashahurin abin da ya yi. Har muka iske an sa rigizin rairayi an daddanne waɗansu mashahuran kaburburan wai don gudun kada bom ya faɗa musu ya ɓata su. Na tuna wani taro da aka yi ran Asabar a lambun wannan masallaci. A ran nan na san ashe Turawa ma suna duba. An taru maƙil ana wasa iri-iri na ban dariya. Sai na ga baturen da ke raka mu, Mr. Pinder Wilson, ya zo wurina ya ce, "Imam, kana so a yi maka duba?" Na ce, "Me?" Ya ce, "Duba." Sai na ce, "Ina so." Sai ya ja ni zuwa wani ɗan tenti muka shiga, sai ga wata mace muka gaisa. Ta ɗauka takardun kati ta jujjuya su tana muimi da baki, sai ta ce in ɗauki takarda ɗaya. Na sa hannu na ɗauka, sai ta shiga waɗansu irin ƙunƙunai, wai ko rauhanai take kira? Hoho. Can sai ta ce, "Na ga wannan tafiya taka tana cike da fara'a da farin ciki da nishaɗi." Na ce, "To." Ta ce, "Amma na kana da wani wa can a wata ƙasa." Na ce, "To." Ta ce, "To shi wannan naka wani abin farin ciki zai same shi. In ma ka je gida yanzu za ka iske wasiƙa ta wannan labari. In kuwa baka samu wasiƙar a yau ba, gobe ta zo." Na ce, "To, shi kenan." Mr. Pinder Wilson ya bata abin da ya bata na fita. Da muka koma gida na yi ta bin ɗakunan dangi ina tambaya, an samu takardu? Suka ce a'a. Washe gari na zare ido, shiru, jibi, shiru, gata, shiru, citta, shiru, kai, har dai kwana 5 ba mu samu wasiƙa ba. Sai ran na shida aka kawo, da zuwa na ridi ta wana na buɗa ina rawar jiki, sai na ga ya ce ‘ya'yansa biyu mata su duka sun haifi ‘ya'ya maza. Sai na ce a'a, mai duba ta kusa yin sa'a. Ofishin wazirin labarai na Ingila, Ministry of Information. A nan muka sha ti da babban wazirin labarai na Ingila, Mr. Brendan Bracken. Muka ga yadda ake raba jaridun Turai labarai kowace rana, bayan wannan muka yi ɗan taɗi da shi akan al'amuran ƙasashenmu. Da muka tashi daga wannan ofis, ga mun nan sai wani gida da ake kira Imperial Institute. Shi wannan gida tun cikin 1893 aka gama gina shi. An gama shi a zamanin Sarauniya Victoria, wato uwar kakan sarkin Ingila na yanzu, Sarki George na shida. Ita ma ce da kanta ta buɗe shi ran 10 ga watan Mayu 1893, wato kaga yau shekararsa kamar 50 kenan. An gina shi da gurin a sa mutanen Ingila su gane abin da ake ciki a ƙasashen da ke ƙarƙashin tutar sarkin Ingila. In kana so ka san sana'ar da ake a kowace ƙasa, da irin launin mutanen, da irin gidajensu, da irin abincinsu, da irin tufafinsu, kai da dai komai nasu, duk sai ka zo wannan gida ka ga samfuri. Kullum ka shiga akwai bature wanda zai bayyana maka abin da duk kake so ka sani. Daga wannan kuma sai muka tura zuwa ofishin Crown Agents. Malamai masu tsaron taskoki duk sun san labarin wannan wuri. A wannan ofis sarkin Ingila ya tara wakilai waɗanda ke yi wa ƙasashensa sayayya a Ingila in an nemi wani abu. Su ke sayo masu jirgi kaya, misali su wagunu da su dogo da su injin. Su ke sayo 'yan sanda tufafi, su ke sayo soja, su ke sayo gidajen ayyuka duk abin da suke buƙata a Ingila. Ta hanyar su likita ke cika asibitinsa da kaya, ta hanyar su kuma baturen makaranta ke odar littattafai. Kai, aikin waɗannan wakilai yana da yawa. Sun ce wata shekara sayayya ta fan 11,500,000 suka yi wa ƙasashen sarkin Ingila. Kuma in turawanmu sun je Ingila hutu ko sun yi fensho, to daga wannan ofis suke samun albashinsu. Saboda haka, in wani bature ya tafi Ingila hutu ko ya yi fensho, to duk inda ya juya cikin duniya wannan ofis nasa ne. In ka tashi neman wanda da ka sani sai ka tambaye su. Ni ma su na tambaya suka bani adireshin mai saje, Mr. Monk, na kuwa same shi inda suka ci. Kuma ban da wannan, galibi in wata ƙasa tana buƙatar ma'aikata kamar su injiniya, sai ta aika wakilan nan su zaɓo mata.
Kuma in Bature zai rabu da Ingila za shi aiki wata ƙasa, to su ke shirya masa tikitin jirgin ruwa da kome da yake so. Ofishin jaridar da ake kira Daily Herald. Ashe aikin jarida ba wasa ba ne? Gidan aikin sai ka ce wata ƙatuwar unguwa? Waɗanda ke nan ba san abin da waɗanda ke can ke yi ba, aiki rarrabe, kowa ya san nasa. Da dare muka je, muna shiga aka ɗauki hotonmu, shikenan muka yi ta kewayawa, can mun kusa ƙarewa sai muka iske ga hotonmu da aka ɗauka a ƙofar shiga har an wanke. An sake buga shi a ƙarfe, za a buga masa katako a sa a labarin ziyararmu gobe da safe ya fito. Muku a Nijeriya sa'an nan, in muna so mu sa hoto a jaridunmu sai mu aika da shi Ingila ko Afirka ta Kudu. Can za a buga mana shi a ƙarfe a aiko mana, mu biya kofan 2, kofan 3, kofan 4 gwargwadon girmansa. Kowane hoto muka aika kuwa sai mun yi kamar wata 3 muna jira kafin ya dawo. Gashi yau na zo inda ake gama aikin duk cikin 'yan mintoci. Sun ce mana wannan kamfani na Kemsi suna buga jaridu iri daban-daban, amma jimillar abin da suke buga kowace fitowa jarida 6,500,000. Wato in mun ce kwabo-kwabo suke sayarwa, kaga kowace fitowa za su samu jimillar kuɗi jaka 270. Malam, ka ji inda gaskiya ta fi kwabo. Gidan shugabannin kamfani, Unilever House. Shugabannin kamfani su ma sun kira mu dina, muka ci abincin rana tare da su, da muka ƙare muka yi taɗi mai tsawo akan al'amuran ƙasashen Afirka ta Yamma. Da direbobi suka buga wuta daga nan ba su tsaya da mu ba sai Purfleet, wurin yin man magirin, mil kamar 20 daga birnin London. Mun tafi don mu ga yadda gyaɗar da muke nomawa take zama in ta zo Ingila. Shi wannan mai ana yin sa da gyaɗa ne, ana amfani da shi wurin abinci maimakon man shanu. Da gyaɗar mu ta isa, sai a sa injin ya maishe ta mai, sai a sa jirage su yi ta kwasowa ganga-ganga suna tarawa a manyan rijiyoyi da aka yi, kamar dai yadda ake tara ruwan kogin Challawa a bisa Goron Dutse kafin a ba mutanen Kano. Daga nan sai man nan ya biyo bututun famfo sai ma'aikata, yadda ruwan Goron Dutse ke biyo bututu ya zo ga mutanen birnin Kano. Yana shigowa sai ya iske injin injin suna jiransa, sai a shiga aiki. Kowane injin in ya ƙare nasa aiki sai ya yi famfon man nan ya tura injin na gaba. Tun man nan yana tafiya ruwa-ruwa har ya fara kauri ya miƙe kenan. Kowane inji ya san aikinsa, tun yana man gyaɗa sai ka ga ya koma kamar man shanu sosai, sai a kai wa injin mai sa cikin kwankuna. Kana tsaye sai ka riƙa ganin kwankuna cike da mai suna zubowa zu kamar ruwan kogi, suna fitowa daga injin. Kowane kwanko ka duba, gashi injin ya liƙe shi ram har ya yi masa rubutu. Shikenan sai kasuwa wurin su kuku, abin tuwo ya samu, sai a gaya nagge ta huta. Banda wannan ma'aikata kuma mun ziyarci gidaje uku waɗanda aka ajiye domin baƙi, wato irinmu in mutum ya zo irin zuwan kansa. Gida guda ana kiransa Colonial Center, guda kuwa Overseas League, bayan su kuma ga wasu gidan ɗaliban Afirka ta Yamma. Galibi kullum in mun gama aiki Mr. Azikiwe da Mr. Jarrett na Saliyo da ni can wasu nan ne wurin yininmu. Mu je mu gamu da wasu ‘'yan uwanmu na nan, mu saki jiki, mu ci abinci irin na ƙasarmu, mu rabu da ‘'yan lashe-lashe na Turawa. A, na tuna, daren wata Lahadi muna hira da Mr. Azikiwe, sai ce bari in gaya Olu, matar Solanke, muna zuwa wasu gobe, na ce to. Ya kama telefon ya aza a kunne ya ce Gulliver 5390, lambar gidan wasu kenan. Sai aka ba shi hanya, sai ya kama magana ruri da matar Solanke, shugaban wasu. Suna cikin yi, sai muka ji gari ya ɗauka ƙya ana buga ƙararrawa, ga Jamus nan sun kawo hari. Sai Olu ta ce, aje, aje, zan je in yi ɗamara in fita aikina na tsaron gobara. Ta yadda bututun telefon na hannunta ta ruga ɗakinta ta yi ɗamara ta yi waje. Mu ko wai mazaje sai muka tashi muka gangara ƙasa zuwa gidan sama na uku wurin ɓuya, domin an ce ba safai ba bom zai iya ratsa rufi na 7, ya ratsa na 6, ya ratsa na 5, ya ratsa na 4, har ya cuci mutumin da ke ƙarƙashin rufi na 3. Da muka gangara sai ga mu duk mun tare har da waɗansu turawa baƙi waɗanda ke gidan. Kunya ta kama ni, na ga mace can ta yi ɗamara ta fita fage, mu kuwa ga mu nan muna neman wurin ɓuya. Saboda haka ran nan da Jamus suka sake zuwa sai na ƙi ko motsa daga bisa gadona. A ran nan kuwa ni kaɗai ne cikin ɗakin, sai na ce in dai ban iya fita waje ba, to ba ni kuwa zuwa ɓuya. In na ji bam na faɗa gidanmu sa'an nan na tashi. Dama duk mutanen Ingila ashe sun daina shiga rami, ga bam na faɗa bisa kan birnin, Amma kowa sai ta harkar gabansa. A nan na ƙara tabbatawa, lalle gaskiyar Hausa da suka ce, ido wa ka raina, ya ce wanda nake gani kullum. To daga nan Imam sai ina, daga nan ai sai ofishin wayar iska ta Ingila, BBC. Wannan wuri kuma ba ofis ba ne, unguwa ce, ofis bisa ofis, ofis bisa ofis, ofis bisa ofis. Kafin mutum ya shiga, sai an ba shi takarda don ya nuna mai gadin ƙofar, sai ka ce mai shirin shiga jirgi. Da zuwa muka nuna tikiti, aka ba mu hanya muka wuce, na dubi fuskar baba mai gadin ƙofar, na ga baya ko dariya, muka dai raba muka shige. Aka yi ta kewayawa da mu muka kallo, na cewa abokina Mr. Swansea ya nuna mini su Tahu Hall da su Thomas Cadet da su Wickham Steed, wato waɗanda muka saba da jin muryoyinsu ta wayar iska daga Nijeriya ta Arewa, amma ba mu iske su duka ba, an ce kowanne baya zuwa sai lokacin aikinsa. Da muka ƙare kallo, aka ce mu kuma kowanne mu yi maganarsa ta gaisuwa zuwa ga mutanen ƙasarsu. Duk waɗanda suka saurari wayar iska ran nan sun ji muryata. Da kuma muka kusa tashi daga Ingila, aka ce mu zo mu ƙara yin magana ga jama'ar ƙasashenmu. Ran nan da za mu ƙare magana da Turanci, sai wani Balarabe kuma ya zo, ya ce mini yana so mu yi taɗi da shi da Larabci don musulmi na duniya duka su ji. Na ce masa bismillah, muka duka. Duk wannan zance namu a cikin faifan garmaho aka yi shi, sa'an nan aka aza injin na wayar iska ya goga, duniya duk aka ji. Ni ana zato ga alama abin da yasa aka yi haka shine dan a ɗauki hankalin abokan gaba ne. Ka ga misali, jawabin da muka yi na ƙarshe ba a sa shi ba sai bayan mun taso har mun ciyo rabin tafiya. Wato gashi mu mun kusa gida, amma Jamus na jin muryar ma Ingila kamar har a lokacin muna can ne. Babi na 7, babbar majalisa. Wata rana da aka kwashe mu sai babbar majalisa, Parliament, don mu ga ginin kawai, mu kuma ga ɓarnar da Jamus suka yi mata 1940. Muka kewaya da wani kofur na 'yan sanda mai daɗin kai. Muna tafe yana mana bayani har yana ba mu tarihin kowane lungu na majalisar. Bari mu ma mu san muku labarin kaɗan ku sha. Da farko dai, kun san manyan majalisu biyu ne a Ingila, duk kuwa suna cikin birnin London. Ɗaya ta wakilan da jama'a suka zaɓa suka aiko da su daga gari-gari, ana kiranta House of Commons. Ɗaya kuwa ta gargajiya ce, ana kiranta House of Lords. A cikin wannan ta gargajiya nan su gwamna Ligga suke. To, ko me wakilancin na jama'a suka ƙulla, ba su da ikon wucewa ga sarki kai tsaye, sai sun kai ga wannan majalisa ta gargajiya don su bi su gani. In sun ga shawarar ba ta kyautuwa, sai su yi nasu bayani su mayar musu, ba ta ko isa ga sarki. Ta haka duk ake gama kai a ƙulla mai amfani. Haƙiƙa wannan gini ya karɓi sunansa. Ga dai kwarjini, kana ɗaga kai ga hasumiyoyi dogwaye sun yi sama, hasumiyar guda an ce tsawonta ƙafa 320 ne. Wato misali, da mutane dogwaye za su taru su ce suna so su taɓo ta, wannan ya hau wannan, wannan ya hau wannan, da sai mutum 53 sun hau kan juna sa'an nan za su kai tsororuwarta. Ba kuwa ita ma ce tafi tsawo ba, akwai wadda ta fita. Wannan hasumiya ana kiranta hasumiyar agogo. A bisa wannan hasumiya akwai wani agogo ƙato, fuskarsa huɗu, wato kowace jiha kake, in kana son ganin lokaci ba sai ka kewaya ba. Baƙaƙen agogon nan gwada-gwada, ko da dogon hannunsa mai nuna minti tsawonsa ƙafa 14 ne, wato tsawon mutum biyu kenan har da yaro wani bisa wani, ka ji hannun agogo. A wajensa akwai wani gwarje da ake kira Big Ben, bisa gare shi agogon nan ke bugawa. Nauyin gwarjen kuwa tan 13.5 ne, wato daidai da nauyin rigizar dawa 156 kenan. Malam ji, in kana jin agogo mai cika aikin sarki, to wannan agogo shi ne mai cika aikin sarki. Duk agogon da ka gani, in bai yi daidai da wannan ba, ce masa agogon kura. Kowace rana akan sa ya buga kusa da injin na wayar iska don a ji ƙarar bugawarsa duk duniya. Wato da ka ji shi sai ka dubi agogonka, in na kura ne sai ka gyara, in kuwa na ƙarfen ne sai ka sa a diko ka share masa fuska ka ci gaba da aiki. Banda wannan hasumiya akwai kuma wadda ma tafi wannan tsawo. Ita wannan tsawonta ƙafa 336 ne, ana kiranta hasumiyar Victoria. Inda rana kaga tuta na tashi a bisa wannan hasumiya, to ana zaman majalisa kenan. In kuwa da dare kaga fitila a hasumiyar agogo, to a sa'an nan kuma ana zaman majalisa kenan. Sa'ad da muke kewayawa, tarihi ya ɗauki kofur har ya ba mu labarin wani abin dariya da aka yi a fada a cikin 1935.
Lokacin da sarkin Ingila George na biyar ya bikin murnar Jubilee, wato sa'ad da ya cika shekara 25 bisa sarautar Ingila. Kofur ya ce wai ga al'adarsu ta Ingilishi, in za a yi irin wannan murna, sarki baya hawan doki, baya kuwa hawan mota. Wai akwai wani tsohon keken doki na gadon gado, shi sarki yake hawa. To shi keken dokin nan galibi duk an rufe shi da zinariya ne, kuma kowane sarki in ya so gyara shi sai dai ya jibga abin da zai ƙara a bisa na da, amma dai ba a karya tsohon ƙarfen wai don a sake sabon samfur. Ka kuwa san irin ƙere-ƙeren mutanen da ko a nan ƙasar, in za a yi hauya sai a jibga ƙarfe kamar za a yi kaltibeta. Balle kuma a ce wai kowa ya zo ƙara jibga zai yi bisa ga na da, ba ragewa zai yi ba. Saboda haka fa keken dokin nan ya nauyi ƙwarai har ya zama dokin da zai iya jansa sai an tona. To, da bikin Jubilee ya zo, aka nemi dokin da zai iya jan keken aka rasa. Duk dawakin barga ba mai ƙarfin jan wannan keke, aka nema birni babu, gashi ko ba a so a bar al'ada. Nan da nan sai aka sa cigiya ƙauyuka ko a samu dokin da zai iya. Cikin nema sai aka samo dokin wani manomi. Aka zo aka ga shi zai iya, aka ce to a gwada, aka ɗaura masa keke. Sarkin zagin sarkin Ingila wanda kan hau da gaba yana kora dokin sai ya hau, kai doki da ka gaba ubangidanka ba ne bisa keke sai ka ƙi tafiya. Ya fara haure-haure yana tutsu, aka yi, aka yi, doki ya ƙi tafiya fafiratan, ya ce shi allan baran bai san sarkin zagi ba, abu fa ya ruɗe. Ka san yadda aka yi? Ai da ranar hawa ta zo, sai aka ƙwace lambobin girma na sarkin zagi, aka miƙa ba ƙauye, aka yi masa direshi cif ya haye keke ga shiga sarkin Ingila, dokinsa ya samo masa girma. Inda na yi ƙwauren baki, ban tambayi Kofur yadda aka ƙare da baƙauyen ba, ko da aka sauka, sarki ya ba shi kyautar riga, ko kuma daga ran nan ya ƙwace sarautar sarkin zagi. Da muka tashi daga nan ba mu tsaya ba sai a bisa kadarkon London. Tun da farko ban gaya muku ba cewa birnin London fa gari ne na bakin teku, saboda haka birnin kansa kamar tasha ce ta jirgin ruwa, wato yadda Ikko take a Nijeriya. Bayan haka kuma akwai kogi babba wanda ya ratsa birnin ana kiransa kogin Thames. Shi wannan kogi kusan duk inda ya ratsa a birni tafi ake ana yi masa kadarki unguwa-unguwa don mutanen wannan gaba su riƙa gamuwa da na wancan gaba a cikin sauƙi. To kadarkin nan kowanne yana da sunansa, amma wannan da zan baku labarinsa ana kiransa kadarkon London. Tsawonsa kamar yadi 309 ne, faɗinsa yadi 21. An ce a wajen yinsa an kashe jaka fiye da 25,000. Kullum safiya kuma tsakanin mota da su babur fiye da 20,000 sa bi ta kansa. ‘Yan ƙasa kuwa an ce wane mutum zambar 100. Abin sha'awa kuma sai kadarkon da ake kira Tower Bridge. Ka san yadda mai ban ruwa ke kwantar da jigo ya kuma ɗaga shi sama? To haka ake yi da wannan kadarkon. Abin da ke sa a ɗaga shi shine dan a ba jiragen ruwa hanya su wuce ta ƙarƙashinsa. In an ɗaga har motoci ma sai su dakata, sai an sake shimfiɗa shi sa'an nan su wuce. Amma ‘yan ƙasa da su sai su yi ta tafiyarsu a bisa hanyarsu. Can can daga sama, ka ga wato hanya uku ce, ga dai ta ruwa, ga ta motoci bisanta, ga ta ‘yan ƙasa bisa duka. Sai daga baya a ga ‘yan ƙasa sun fi so su dakata da su yi wahalar hawa sama, saboda haka yanzu har an rufe waccan hanya ta sama. Babbar rana ita ce ranar da muka tafi babbar majalisa, Parliament, don mu ga yadda ake shirya amur da na hayu. Hakika, irin majalisar Ingila ta yi daban da tamu ƙwarai. Da farko, ba sarakuna kaɗai suke ƙulla abin da suke so ba, su kwance wanda suka ƙi. A'a, su ba haka suke yi ba. Da shiga majalisar Ingila sai ka iske ga sarakuna su Waziri Churchill da su ma'aji da dukkan manyan bindigogin sarki na mulki sun jera a hannun dama. Daga hagu kuma ga wakilan gari-gari waɗanda talakawan ƙasa suka aiko. Daga gaba duka kamar liman ga alƙalin majalisa Kuliya Manta Sabo ya kintsa, ya shige ƙoƙuwa, ya kame bisa kujerar zinari. Daga kusa da shi ga sarkin dogarai. Shi alƙalin nan shi ne kamar liman a cikin kowace shawara. In wani ya tada wata fitina a majalisa, ko wane ne shi, ko Waziri Churchill ne, sai alƙali ya sa dogarin nan ya yi waje da shi. In ka ɗaga kai sama kuma ga masu jaridun Turai sun tsare mashawartan nan da ido da kunnuwa. Kome aka ƙulla a gabansu ake ƙulla shi. Su ne kunnuwan talakawa, su ne idon talakawa, su ne bakin talakawa. Gari na wayewa sai ka sayi abin da majalisa ta ƙulla kwabo a cikin jarida. Malam, ka ji inda aka yi wa gaskiya da adalci turke.
Wannan rana da muka je, abin da muka iske ana yi shine, akwai mai wata tambaya? Wato cikin wakilan can duk mai tambaya sai ya yi, wanda tambayar ta shafa a cikin sarakuna sai ya ba da ansa. Ba fushi, ba jin kai, ba wani abu sai gaskiya. Wani wakili, Mr. Parkins, ya tambayi babban sakatare na jiragen sama, ya ce, kana iya gaya mana tun yanzu abin da zai faru nan gaba ga jiragen saman Ingilishi? Sakataren jiragen sama ya ba shi ansa. Captain Gammons ya tambayi sarkin maƙeran jirgin sama na Ingila, ya ce, kuɗi nawa aka kashe namu mu Ingilishi akan ƙera maƙera waɗanda aka yi a ƙasar Amurka? Sarkin maƙera ya ba shi ansa. Ana cikin haka sai ga Waziri Churchill ya shigo, da ganinsa muka gane shi. Dama in dai ka san surarsa to ba ka tambaya. Ya nufo jerin sarakuna, na yi zato majalisa za ta yi tajin tajin, amma ko motsa ba wanda ya balle a tashi tsaye. Ya nufi kujerarsa ya zauna, ya yi kafaɗa da su ma'aji da sakatare, yana zama. Dama ko ya dubo lokaci ne, sai na ji wani ya tambaye shi ya ce, ko ka sami labari wani abu da muke ji, wai ko bayan nasara babban gidan ayyuka na yaƙi, Ministry of Works, ba za a kashe shi ba? To, in abin da ake cewa waiwai ne, sai ka tabbatar mana da haka yanzu. In kuwa ba waiwai ba ne, muna so kai mana alkawari ba za a kulle komai ba akan wannan shawara ta wannan gidan ayyuka, sai an shawarce mu mu duka. Waziri ya tashi ya karɓa. Mr. De Rothschild shi kuma ya tambaya, ko kana iya gaya mana irin shirin da kuke na al'amarin noma bayan yaƙi? Waziri ya bashi ansa. Shi kenan tun ba a tashi ba, sai na ga waziri ya fita, wato shi ya ƙare karɓa nasa tambayoyin kenan. Amma dai ni na ga ba a kyauta ba da ake damuwar waziri da tambayoyi haka. Haba, aiki yawa waziri yawa. Ga tunanin hanyar da za a ba a kai mu birnin nasara, ga tunanin yadda za a shirya zaman mutanen Ingila, ga tunanin irin zaren da za a murza ya daidai da ɗinkin duniya bayan yaƙi, kana kuma a gida a dame shi da 'yan tambaye-tambaye. To bayan da waziri ya gama nasa ya fita, sai Mr. Sorensen ya tambayi sakataren ƙasashen Ingila, wato irin suna Nigeria. Ya ce kuɗin da ake biyan turawa masu aikin zinariya a ƙasar Gold Coast, na ji ya fi wanda ake biyan baƙin mutum masu aiki iri ɗaya da na turawan ƙwarai da gaske. To sau nawa albashin turawan ya raba na baƙin mutum? Kuma har wa yau menene labarin masu aikin zinariya ne na ƙasar Gold Coast? Mun ji wai an rufe ma'adinai da dama. Sakatare ya tashi ya ba shi ansa. Mr. Sorensen kuma ya sake cewa, ko sakatare ya sami labari cewa kuɗin hayar gida a Ikko har yanzu sai ƙaruwa yake ta yi? Muna tambaya ko sakatare zai yi wani ƙoƙari ya yi maganin wannan abu? Sakatare ya sake ba shi ansa. Mr. Sorensen bai ƙyale ba, ya sake cewa ko an sake shawara akan al'amarin koko na ƙasar Afirka ta yamma dai, tan nawa mutanen ƙasashen ke tarawa, kuma yaya ake sayansa, kuma muna so mu san ko ana wata shawara game da wannan bayan yaƙi. Sakatare ya karɓa, ya ba shi ansa. Haka dai aka yi ta yi, malam, har aka ƙare zaman majalisa, alƙalin majalisa ya sallama aka tashi, muka hawa motocinmu, muka dawo gida, ina juyayin abin da nake juyayi a raina ga irin wannan majalisa. Ran nan muna taɗi da wani bature, sai na tambaye shi na ce, kun ci a Ingila talaka suke riƙe da igiyar mulki. To ran da na je majalisa, na iske wakilan ƙasa waɗanda talaka suka zaɓa suna shawara, sai na kowace tambaya suka yi, sarakuna na ba su amsa, kamar ba su damu ma da tambayoyin ba. Baturen ya ce, i haka nan baƙo zai gani, amma ba haka ba ne. Ka sani kowace tambaya za a yi wa mutum tun da wuri sai a rubuta, a aika masa ya shirya amsar kafin a zo majalisa. To yan aka yi maka tambaya akan wani abin da kake bisa kuskure, ran nan duk sai ka ruɗe a ofishinka, ka ruɗe ma'aikata, da kai da na bayanka ku yi ta shawara sai kun samu yadda za ku bultse in an kama ku a majalisa. Daga baya kuma nan da nan sai a gyara kuskuren dan gaba. Domin kun sani wakilin da ya wannan tambaya kunnuwansa da idanunsa duk suna bisa kan abin. Ta haka wakilan nan ke hana kuskure ko son zuciya ko son kai ko ragwanci su auku a ma'aikata ko ƙasa ko gari. Ni da ina aiki ne a ofishin labarai, wato Ministry of Information. To ran da tambaya ta zo kan ofishinmu, daga ran nan ba mu sake sukuni sai mun samo wa shugabanmu mafita tukunna. Yawo ya yi yawo, banda ofisoshi ga mu nan har sansani, ranar wata Alhamis da ranar wata Juma'a, duk waɗannan a sansani muka yi su. Mun dai tafi wani sansanin jiragen sama, muna tsaye jiragen sama ‘yan faɗa suka tashi, suka tafi har ƙasar Faransan Hitler, suka yi wa Jamus takakkiya, amma ko me yasa a ran nan Jamus ba su fito an yi faɗa ba? Muna tsaye kuma jarumawan nan na sarki suka dawo, suka yi ta sauka suna cizon hannu. Tun kafin mu je sai da aka ba mu sharuɗa. Aka ce duk abin da muka rubuta na labarin wannan wuri kar mu nuna kowa sai mun kai an gani an ba da izinin faɗa. Muka ce to, aka ce tun da fari kar mu kuskura mu faɗi inda sansanin yake. Muka ce to.
Aka ce kar mu kuskura mu faɗi yawan jiragen saman da muka iske wurin. Muka ce to, aka ce kai, dogon labari duk na wannan wuri kada mu kuskura mu yi. Muka ce to, sannan aka ce to, ku shiga motoci a kai ku yi kallo. To ai sai mu rufe wannan babi, don an riga an sa mun cika cikunan mu da rantsuwa, ba damar mu muku wani tsegumi. Banda wannan mun kuma tafi har Dover Castle don mu ga sansaninmu na sojan ƙasa. Muka yi kallon turakun bindiga iri-iri waɗanda aka kakkafa. A ran nan Birgediya da kansa ya karɓe mu. Ga mu ga gaɓar Faransa ta Hitler. An ce ba don akwai buda baran nan, da in mun duba a madubi sai mu hangi ƙasar abokan gaba har mu ga motocin su Jamus suna tafiya kan titi. Daga nan da direbobi suka saki injin ba su taka ba sai a cikin wani ƙunƙurmin kurmi. Aka ce wai nan ne makarantar koya wa soja yaƙi. Muka iske kuwa suna tsakiyar karatun, tsaya ka ji irin karatun soja. Sai a tada su kamar za su yi tsere irin na 'yan makaranta, suna cikin gudu muna biye da su muna kallo sai muka ji bindigogi sun goce, ɗiɗim, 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 duk muka ruɗe. Wai ashe wani darasi ne wannan. Ana koya musu yadda za su saba da jin ƙarar bindigogi ne ba da sun razana ba. Muna biye da su dai sai muka ga sun ka daidai babi na biyu, wani tafki ne na taɓo, sai suka faɗa ciki, suka fito kaca-kaca suka yi gaba. Can sai ga ni shinge na wayoyi, suka haura shi, suka wuce, ko ina kuwa suka zo sai bindigogi zaka ji ana ta gocewa, wai a gani ko a iya ba su tsoro, ina ruwan mazajen sarki, in kai da kake nan ka kula, su ma sun kula. Suna tafi dai muna biye da su babi babi sai ga ni rami an haƙa. Aka sa gungume ɗaya tak, wai shine kadarko ta kansa za su bi, suka taka tagan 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 har suka haye. A'a, sai kuma muka iske an hura wuta ganga ganga, aka ce wai ta cikin harshen wutar za su ƙetare, wanda kuwa duk ya kasa ƙetarewa ciki zai faɗa. Ab, sun kula, ai da zuwa kamar idan suna rufe, sai cul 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 suka yi ta ƙetarewa. Ana cikin haka sai wani ya kasa ƙetarewa sai gashi cin wuta tsindim. Nan da nan aka janye shi, aka sa shi mota aka yi asibiti, aka ci gaba da karatu, ba wanda ya kowa waya. Can kuma aka kawo ga wani irin kadarko na igiya, sai ka hau wani itace, ka kama igiya sili ɗaya a bisa kanka, ka taka wannan kuma sili ɗaya, ka yi ta bi sur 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 har ka ƙetare. Kai, haka dai kowane darasi aka kama sai ka ce ya fi na bayansa azaba, har dai suka kewaya. Tun daga nan a raina na ce, kai, wannan yaƙi ƙaramin tashin duniya ne.
Madalla, nan muka kawo ƙarshen shirin daga littattafan tarihi na yau. Domin jin ci gaban littafin da muka karanta muku, ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook a ranakun Litinin da Laraba da Juma'a na kowane mako.